To jama'a, barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku yi cewa Maryam Gidado, wadda an fi sani da suna Maryam Babban Yaro, to ta fito fili ta ta masu ɗaura hotunan ta a social media kan neman taimako akan jinyar da ke damunta. Yanzu haka dai Maryam Gidado ta musanta duk wani wanda ya fito fili ya ce tana neman taimako. Sa'annan za ku ji abubuwan da ke faruwa bayan fitowar Murja Ibrahim Kunya daga cikin hukumar 'yan sanda ko kuma daga hannun 'yan sanda. Da wannan labari da wasu labaruka za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Yanzu haka dai Maryam Gidado ta fito fili ta bayyana ma al'umma cewa hotunan ta da ake yaɗawa cikin social media kan maganar cewa wai ana neman mata taimako ba ta da lafiya. Maryam Gidado ta karyata wannan lamarin, inda ta ce ita bata ce kowa ya nema mata taimako ba. Halin da take ciki, ta ce ta gode ma Allah. Maryam Gidado ta ƙara da cewa lalle hakika bata nemi taimakon kowa ba a cikin social media, inda ta ce ita dai tana nan matsayinta kuma ta zamna gida ta bin ma Allah. Daman dai idan za ku iya tunawa, Maryam Gidado ita ce ake kira da Babban Yaro, wadda ta yi fim ɗin Babban Yaro tare da Adam A Zango, kuma ta jero wasu manya-manyan fina-finai kamar irin su Basaza da kuma su Gwaska, wanda duk Adam A Zango ya amfani da wato Maryam Gidado ya saka ta a cikin manya-manyan fina-finansa. Ba ma fina-finan Maryam Gidado da kuma Adam A Zango, ita kanta Maryam Gidado ta yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood. Maryam Gidado dai, wadda an fi sani da suna Babban Yaro, ta yi suna sosai a cikin masana'antar Kannywood kafin daga bisani wata rashin lafiya ta zo mata a daina ganin ta a cikin sababbin fina-finai. Yanzu haka dai Maryam Gidado ta bayyana ma al'umma cewa lalle hakika tana nan gida kuma tana gode ma Allah akan lamarin da take ciki a halin yanzu. Al'umma da dama sun razana ganin hoton Maryam Gidado ɗin ta fito fili tana neman taimako a social media, wanda ya cilasta su kai mata ziyara da kuma bincikenta akan lamarin. Kuma Maryam Gidado ɗin ta bayyana ma al'umma cewa ita dai kwatsam ta ga hotonta a social media ana nema mata taimako. Wannan ne ya janyo ta yi gajeren bidiyo ta ɗaura shi a cikin kafar sada zumunta ta TikTok don ta yi bayani wa masoyanta su fahimci irin halin da take ciki. Yanzu haka dai Maryam Gidado ɗin, wadda an fi sani da suna Babban Yaro, tana nan gida kuma tana karɓar dukkanin wasu shawarwari da ake bata. Sai labarinmu na gaba, za ku yi cewa yanzu haka Murja Ibrahim Kunya ta fito. Dama dai Murja Ibrahim Kunya ta shirya wani biki ne na zagayowar shekara ta, sai kuma aka samu wani uzuri na rasuwar jarumi na cikin masana'antar Kano, wato Kamal Aboki. Sai daga baya kuma aka ƙara samun wani uzuri na rasuwar jarumi na cikin masana'antar Kano, wato Abdul Awarwasa. Bayan an kammala wannan dai, Murja Ibrahim Kunya ta samu damar da ta yi kek, ta yi abubuwa, ta yi shirye-shirye, ta kuma kama ƙatoton wuri, ma'ana babban hall wanda za ta gudanar da wannan biki. Kwatsam ana cikin shirye-shiryen gudanar da bikin, sai hukumar 'yan sanda ta bada umarnin da a cafke Murja Ibrahim Kunya sakamakon wasu da sun kai ƙararta. Haka dai abin ya faru, aka cafke Murja Ibrahim Kunya. Bikin dai da bai faru ba kenan, wanda ta fito fili ta bayyana ma al'umma cewa lalle wannan abubuwan da suka faru ibtila'i na wanda Allah ya kaddari kuma ƙaddara ce, wanda ta ce idan ma an yi bikin to tabbaci wani abu ne zai samu wanta. Shine ma Allah Ubangiji ya kawo mafita ta ɓangaren kama ta da an kai a hukumar 'yan sanda. Murja Ibrahim Kunya dai ta ban ma Allah akan lamarin abubuwan da suka faru, wanda ta fito ta yi dogon bidiyo ta yi cikakken bayani kan wannan lamarin. Yanzu haka dai abokananta da kuma waɗanda suka shirya mata bikin sun fara komawa gidajensu ɗaya bayan ɗaya. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, ku huta lafiya.